Wato Najeriya dai ta yi wani babban rashi. Alhaji Abdulkadir Makama MHR, ɗan wazirin Kano marigayi Alhaji Muhammadu Gidado, kuma edita na Gaskiya Tafi Kwabo, ya rasu a asibitin Kano shekaran jiya Laraba, wato ranar 16 ga watan Afrilun 1958. Alhaji Makama ɗan shekara 42 ba ɓoyayye ba ne a ƙasar nan. Ba shakka kamfanin Gaskiya, jihar Arewa da Najeriya gaba ɗaya sun yi babban rashi. Da farko dai Alhaji Makama ya sami iliminsa a elementary ta Shahuci ne, sannan ya je middle ta Kano da kuma kwalejin Katsina. Kafin ya kama aiki a kamfanin Gaskiya a 1941, sai da ya yi aikin mataimakin magatakarda da mai kula da labirari na NE ta Kano, sa'an nan wakilin gidan waya na birnin. Yana mataimakin edita na Gaskiya ne ya tafi Indiya da Bama a 1945. Ya wakilci Gaskiya Tafi Kwabo a can. Da ya dawo ya samu babban mataimakin edita. A 1952 ne likafa ta yi gaba ya zama edita. Daga nan kuma daga 1953 zuwa da 55 ya zama edita na Gaskiya Tafi Kwabo da Citizen gaba ɗaya. Ya taɓa zama shugaban jam'iyyar ma'aikata baƙar fata na kamfanin Gaskiya Tafi Kwabo daga 1948 zuwa da 52. A 1954 da aka yi zaɓen shiga majalisar Najeriya ya sami shiga, ya zama yana wakiltar tsakiyar Zaria. Yana daga cikin waɗanda suka ƙago jam'iyyar NPC. Shi ɗan jam'iyyar Scout na Zaria ne, kuma ɗan hukumar kamfanin Railway. Shi Alhaji Makama ya san Hausa ƙwarai da gaske da lugogin yadda ake rubuta ta. Lokacin da ya dawo Bama ne ya rubuta wani littafi, Kyaftin Makama da Ajo Bikin Zamani. Janar manaja da sauran ma'aikatan kamfanin Gaskiya suna yi wa babban wansu Alhaji Abubakar Dokaji da sauran 'yan uwansa ta'aziyya. Allah ya ji kansa, amin. Ya rasu ya bar mata biyu da 'ya'ya biyar.